Sun samu kayi uku cikin biyar.
Kariya Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu jajirtattu.
Balle ma ta biyar ɗin gata.
Sannu a hankali sakamakon ɗaukar ilimi a cikin makarantu na wannan ƙasa na ta ƙara samun ƙarin bunƙasa. Jaridar Le Renouveau ta ce, tabbas kamar dai yadda rahoton aikin sa ido da bin diddigin sauyin tafiyar ayyuka a wannan fannin ya sanar, sama da ɗakunan karatu, kalasoshi, ɗakunan ɗaukar ilimin ɗaliban makaranta sama da 2,000 aka gina a shekarar 2021 zuwa 2022, in ji CAPEJ, wato a makarantun firamare da na sakandare ɗakunan karatu 2,209 aka gina, waɗansu aka sabunta su, yayin da ɗakunan karatu 2,331 suna nan ana cikin ayyukan gina su, wato domin baiwa ɗaliban makaranta damar ɗaukar ilimi a cikin kwanciyar hankali, musamman ma dai ɗaliban makaranta ɗaya mata waɗanda tuni aka kammala makarantunsu 'yantarna guda biyu, wato ilimin ɗaya mata wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗau aniya da alƙawalin kyautatawa a cikin wannan ƙasa. Jarida ta ce a yanzu dai wani ƙarin ƙoƙarin da wannan gwamnatin ke yi a wannan fannin shine na neman kawar da ɗakunan karatu na zana a cikin wannan ƙasa waɗanda ake neman maye su da ɗakunan gina siminti. Sannan gwamnatin na ta ƙoƙarin ganin an bubbuɗe makarantu waɗanda ke kukkulle akan batun matsalar tsaro a cikin waɗansu yankuna na wannan ƙasa. Haka zalika gwamnatin na ta ƙoƙarin ganin ta ƙarfafa matakai da ba da himma akan maganar samun biyan buƙatu na mushannin makaranta. Yogama kuma inda aka samu wani ƙarin ci gaba a nan haka, jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a wannan mako ne fadar shugaban ƙasa ta karɓi bikin karramawa da ba da shaidar jinjina zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, da takaddun yabo na musamman zuwa ga ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma na ƙasar Nijar, Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, da kuma zuwa ga waɗansu ma'aikatan tattalin kiwon lahiya na wannan ƙasa, wato dangane da irin jan ƙoƙarin da ƙasar Nijar ta yi na samun ragowar mace-macen mata a gurin aihuwa. Ta ce ganin irin jajircewar magabatan wannan ƙasa musamman ma a fannin tattalin kiwon lahiyar al'umma ne yasa aka samu ragowar mace-macen mata a gurin aihuwa, ragowar kashi 70 cikin 100, wato sakamakon aiki ne wanda babbar ƙungiyar tattalin kiwon lahiya ta ƙasar Amurka HDI ta bayyana ƙwarai ka.
'Ya'yansu ay liyurdi'inahum su shayar da 'ya'yan. Fal irda'u min khasa'is.
Kyakkyawan sakamako a tarihi. Har ma da ita wannan ƙungiya ta HDI ta sanar cewa tana kira ga sauran ƙasashen duniya da su yi koyi da irin waɗannan fasa'o'i, hikimomi da dabarun aiki waɗanda ƙasar Nijar ta yi amfani da su har ta samu wannan kyakkyawan sakamako. Da yake magana gaban manema labarai, ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma na ƙasar Nijar, ƙwararren minista Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, ya yi bayani dalla-dalla na irin matakai da dabarun da ƙasar Nijar ta yi amfani da su har dai aka samu aka cimma wannan buri kuma aka samu wannan kyakkyawan sakamako. Yau gashi ƙasar Nijar ta zama abin koyi a gurin sauran ƙasashen duniya. Minista ya ce sosai gwamnati ta kawo matakai aka kuma dinga bin su sau da kafa, musamman ma akan maganar tanadin isassun maganinnukan da aka dinga sakawa a cikin asibitocin wannan ƙasa domin a samu ragowar yawan zubar jini ga mata a gurin aihuwa. Ya ce sannan a hankali irin matakan da aka kafa sun yi tasiri. Ka yau shi ko wannan shugaban ƙasa na ƙasar Senegal Macky Sall, yau ina ma dai a ce ya shigo cikin makarantar su Isuhu Muhammadu da Muhammadu Buhari. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ne yanzu haka shine ake maganar cewa yana can yayan mursisi rungume da manufar yin tazarce a ƙasar Senegal, wai idan ya kammala wa'adin mulki na biyu, wanda fa idan ba a yi hankali ba zai kasancewa na sumbita. Ta ce kar Macky Sall ya manta da irin ƙoƙarin neman hawan ƙahon da su Alpha Conde, su Blaise Compaoré suka tsinci kansa a ciki, kuma kar ya manta da irin neman hawan ƙahon da Abdullahi Wade ya nemi a wancan lokacin na neman yin tazarce a Senegal. Ta ce ya kamata hoya Macky Sall ya yi tuni da lokacin da shi kansa ya yi ta gwagwarmayar yaƙin tazarce a Senegal, kuma kai Macky da kanka za ka zuwa yanzu ka zaƙe kana neman shan tankiya, kana shi kuma kana gani yau da 'yan makonni biyu irin yadda aka yi ta aron gama fito na fito tsakanin jami'an kwantar da tarzoma da al'ummar Senegal, musamman magoya bayan Sonko, har ma aka samu asarar rayuka da jikkatar ɗaruruwan mutane da ma asarar dukiyoyi ba kaɗan ba. Ta ce ya kamata Macky Sall ya yi koyi da Isuhu Muhammadu da Muhammadu Buhari, yayin da a wannan lokacin ana can ana ta kai ruwa rana da raɓar darni a jam'iyyar Moden Lumana Afirka. Jaridar Le Hérisson ta ce ko da yake matsalar ba daga abokin hamayya ta hito ba, a'a, ta ce.
Tsakaninsu ne 'ya'yan jam'iyyar Moden Lumana Afirka suke ta cin kanin juna, waɗanda ta ce akwai waɗanda yanzu haka suna can sun yi tsayin daka wai na neman samun matsayi mukami a cikin fadar madugun 'yan adawa, duk da cewa ta ce kujerun mukammai na fadar madugun 'yan adawar ba su da yawa. Jarida ta ce ya zuwa yanzu dai babban daraktan fadar madugun 'yan adawar shi kaɗai ne ya tabbata da takardun shiga hannu, sauran 'yan Lumana suna can ɗauke da ƙoƙon bara wai suna nema da jam'iyyar Moden Lumana ta saka musu akan tarin wahalhalun da suka sha na siyasa. Jaridar ta ce yau bayan haka akwai kuma maganar neman samun buro, wato babbar cibiya inda za a kawo fadar madugun 'yan adawa Tahiru Saidu. Tahiru Saidu wanda yau shekara ɗaya kenan tun a cikin watan Fabrairu 2022 da aka damƙa mishi wannan mukamin. Ta ce kuma har yanzu bai buɗe baransa ba, yana can cikin Park Van a cikin unguwar Nouveau Marché Yamai. Ta ce to ma wai waye za a ba kwangilai ta da marshar wanda zai nemo gidan babban baran madugun 'yan adawa? Ta ce yau mala ai anan ne matsalar take. Ta ce saboda hotarin 'yan Lumana da dama daga cikin su kowanne na san a ce shine zai nemo gidan. Rikici ne kawai suka sa kansu na da marshar, a ce kai kai ne da marshar to nin no kwai guda kwai ke ki windo ana an rasa wanda za a ce kai kai ka ka nemo gidan. Magana ta sarƙahe tana can a Lumana. Ta ce to don hakan ne da aka ga cewa ta kici ta kicin yawa, dole aka karkata wannan akala don neman a samu a warware wannan rikici da aka maida maganar a can a gurin babban mai hada aji na Lumana, wanda shi kaɗai ne zai yanke maganar ya ce to ga yadda za a yi, a cewa jaridar. Na haka kuma kana gani malam homa sha Allah tabarkalla abin mallam sannan a hankali ana ta samun ƙarin fahimtar juna, wanda a ranar 4 ga wannan wata na juwan da muke cikinsa ɓangarorin al'ummomin yankunan Tilaberi suka rattafa hannuwa akan wata yarjejeniya ta neman kyautata yanayin zaman lahiya a cikin yankunan Tilaberi baki ɗaya. Yarjejeniya ce malam sarakunan gargajiya da duk wani mai faɗa a ji na ɓangarorin al'ummomin yankunan Tilaberi suka haɗe a cikin garin Tandikiwindi Walam a gaban ministan cikin gida, gaban gwamnan Tilaberi da sauran magabatan yankin. Wallahi suka saka hannu akan yarjejeniya ta neman samun ƙarin fahimtar juna, cuɗayyar al'umma, a zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya, a fahimci juna, a kawar da cece kucen ba gara ba sabai. Ga sanan kana gani illahirin sarakunan gargajiya sun je sun samu ganawa tare da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad akan wannan batu, wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ƙara jaddada musu alƙawalin cewa zai ci gaba da ba da nashi goyon baya.